Bismillahir Rahmanir Rahim. Masarautarmu, kashi na 13. Hazi ya wuce ɗaki ya tozali da abincin da Sa'ada ta shirya masa akan dining, ya kuma jiyo kaman jan majina irin na kuka da kuma shesheka daga ɗakinta. Sai ya ji ba zai iya wucewa ba tare da ya duba ta ba. Haka ma yau ɓacin rai ba zai bashi ya iya cin abincin nata ba. Kwankwasa mata yi har sau biyu, daga ciki ta amsa da dakusheshiyar muryarta da ta ci kuka. Waye a nan? Suna na Sagir. Murmushi dai saboda yadda ya faɗi sunan nasa cikin lallashi. Ta taso ta buɗe ƙofar, tare da ja baya don ta bashi damar shigowa. Cikin idanunta ya kalla, wanda suka kaɗa suka yi brown. Kukan me kika yi? Akwai alamun hankalinsa ya tashi da ganin halin da take ciki. Ai kamar jira take yi ya tambaya, sai ta ƙarasa rushewa da kuka. Da ƙyar Yarima ya samu ta yi shiru, sannan ta rufe idonta ta gaya masa course ɗin physiology shine dalilin kukanta. Ajiyar zuciya ce ta ƙwace wa Yarima. Ya ɗauka wani abin ne mai zafi ya same ta. Kai Sa'adatu ‘yar mamanta, akwai wasu courses da suke baki wahala ne baki gaya min ba? Ai Fulani ce ta ce kada mu dinga yin hira. Dadiya ta kama shi, saboda yadda wautarta ta fito fili a cikin maganarta. Ya tako zuwa gabanta, gab da ita ya tsaya, duk turarensa ya mamaye ta. Tana iya jin yadda yake sauke numfashi a hankali. Gaya min abin da ya sa Fulani ta ce kada mu dinga hira. Gaba ɗaya ta daburce, sai kuma a lokacin ta ga wautar kanta da ta faɗa masa haka. Sannan bai ba da wata tazara a tsakaninsu wadda za ta iya yi masa musu ba. Da sauri ta ja da baya, amma sai ta ji bayan ta ya haɗu da jikin ƙofar. Ni ma ban sani ba, Uncle Sagir. Ni na sani. Kin amince in gaya miki? Da sauri Sa'ada ta girgiza kai. Dan Allah kakka gaya min, ni ba son sani nake ba. Ta faɗa muryar ta na rawa, kai ga baki ɗaya tsokar zuciyarta ma rawa take yi, saboda yadda kusancin nasu yake sosai. A hankali ya ja da baya yana murmushi ya ce, ki ce wa Fulani, ai mutum baya cutar da abin da yake so ya zama nasa ga baki ɗaya. Ta barki ki hira da yayinki, fi amanallah, har zuwa lokacin da zai ɗauki ajiyar da ya bata. Bata gane zancen nasa ba, amma ta ce masa so da sauri don ta samu ya barta haka. Ta yi jinya sababbin abubuwan da zuciyarta take mata. Gobe za mu fara karatu da ke, physiology ba zai sake kare ke ba. Na bar ki lafiya. Har ya fita bata san me yasa ta kasa ɗauke idanta a kansa ba. Al'amuransa ne sun bata mamaki ne da yasa ta kasa gane inda ya sa gaba. A hankali ta bi lafiyar gadonta, ta limshe ido tana tariyo maganganun Yarima Sagir da ya gaya mata. Idan wani ya ce mata yana magana haka za ta ƙaryata. To me ya canza shi haka? Me ya kawo canjin? Sai dai kuma ga mamakinta ta kasa kiran Fulani ta gaya mata abin da ya ce, duk da ba ta iya ɓoye mata komai nata, amma wannan karan sai ta ji ta kasa, kamar tana jin kunya, kamar yadda bacci ya gagare ta. Sai abubuwan da suka faru tsakaninta da Yarima ne ke mata yawo.
Washe gari da safe ba su haɗu ba, kowa ya kama gabansa. Cikin daren an tafka rigima tsakanin Yarima da mai ɗakinsa Aisha Sultana. Ya ce tunda ta yaudare shi ta cire mahaifarta ba da saninsa ba, to ta sa a ranta ta bashi lasisin auren wadda za ta haifa masa 'ya'ya. Sultana ta ɗauki kalaman nasa a matsayin abin da ake kira shifcin gizo. Wataƙila ya faɗa ne a cikin ɓacin ran ta cire mahaifarta. Amma idan ma mafarki yake yi zai haɗa ta da wata 'ya mace a duniya, akan wai su yi sharing ɗinsa, to ya daɗe bai farka ba. Lokuta da dama idan abu take bata mayar masa da magana, tana bin shi da ido ne kawai, wanda ba sa ko buɗewa sosai. To yau ma hakan ta bi shi da rinannin idanuwanta har ya shige turakarsa. Zaune take akan irin kujerun simintin nan na cikin makaranta, ƙarƙashin wata bishiyar lemon tsami mai duhun ganyaye. Fitowar ta kenan daga lakca ta zauna tana ƙara nazarin abin da ta yi jotting a cikin littafinta. Sallama ta ji akan ta da wata lallausan murya kamar ba ta namiji ba. Da sauri ta ɗago ta kalli wanda yake tsaye a kanta. Kallo ɗaya ta yi masa ta gane shi. Wani coursemate ɗinta ne amma bata san sunan shi ba. Ta amsa sallama tare da mai da kanta kan littafinta. Yaron ya cika kyau kamar aljani. Da ganinsa ruwa biyu ne ko kuma bafulatani. Cikin lallausa turancinsa ya ce mata, "Ma'am, ki taimaka min da lecture da kika rubuta in yi photocopy. Na rasa da yawa daga cikin abin da aka yi yau." Sa'ada ta zumburo baki, ba na ba da aron littafi na. Murmushi ya ba tare da jin haushin abin da ta ce ba. Kawai sai ya kai hannu ya ɗauki littafin daga kan cinyar ta ya juya ya soma tafiya. Sa'ada ta miƙe da sauri ta bi bayan shi tana faɗin, "Malam! Malam!" Sunana Mr. Sa'id, ba malam ba. To ni ina ruwana da sunanka, ka bani littafi na. Yayi kamar bai ji ta ba, ya nufi shagon da suke yin photocopy. Sa'ada ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen bin sa tana mita. Haka kawai sai ka ɗaukan min littafi babu izini babu yadda ta? Dan baka san wane ne yayana a jami'an nan ba, wallahi sai na sa an baka carry over. Bai san da dariya ta ƙwace masa ba, wadda ta fito da fararen haƙoransa. Yarinya akwai wauta kamar yar faɗi, ga kuma yadda take magana a cikin shagwaba. Ya haɗiye dariyarsa yana miƙa mai photocopy littafin yana gaya masa ya masa photocopy ɗin littafin gabaki ɗaya. Sannan ya juya ya dube ta da wani irin kallo. A'a, spill over za a bani ba carry over ba. Sa'adatu Hashim, ina son zama abokinki. Zaro ido ta na mamakin inda ya san sunanta, sai kuma ta tana zai iya gani a jikin littafinta ne. Ta taɓe baki ta ce, Allah ya sauke in yi abota da namiji.
Matan ma sun ishe ni kallo ne, balle kai wani sungume man ƙato. Yayi dariya ya ce, "Ko sai na yi kamun kafa da yayinki mai jami'a." Wani kallo ta yi masa na sanna sarkin tsautsayi, sannan ta juya tana cewa, "In ka so ka kwaɗa littafin ka cinye, na bar maka." Ta kama hanyar komawa hall. Tana zama lecturer na shigowa suka fara karatu. Sai ga wanda ya kira kansa Mr. Sa'id ya zo ya zauna a gefenta. A hankali ya ajiye mata littafin yana murmushi. A ranta ta ce, "Sai shegen murmushi kamar gona auduka. Jan aji da class sai Uncle Yarima Askira. Kafin ka ga murmushinsa ma za a daɗe. Amma shi wannan sai faman murmushi yake kamar mace." Wata zuciya ta ce, "Sa'ade, me kike cewa?" Da sauri ta ce, "Ba abin da nake cewa kenan ba. Nufi na Uncle Yarima ya fi kowa jan aji a duniya." Ta ƙara an karar da kalar tunanin da take yi. Ta yi saurin toshe bakinta tare da dafe kanta tana faɗin, "Ya ilahi, Allah na tuba." Bata san cewa a fili ta faɗa ba sai da ta ga ajin kowa ya juyo yana kallon ta. Kasancewa an yi tsit ana sauraron malamin. Ta yi maza ta sunkuyar da kanta tana faɗin, "Me ke damuna ne? Oni Sa'adan Tsanyawa." Ba komai ba ne sai tunanin Yarima Yusuf Askira, wanda ya disar da hasken sauran maza daga idanunta, ya rasa wani irin kankanin tsiro a zuciyarta daga lokacin da ba za ta iya tantancewa ba. Sa'id bai ƙyale Sa'ada ba tun ranar ya liƙe mata, inda duk ta sa kafa a cikin NTNU nan yake mayar da tasa. Bata sani ba ma ba bayan motarsa bayan sun tashi daga karatun ranar ya ga gidansu, ya ga cewa a cikin kwatas ɗin ne. A nan ya tabbatar ya wani babban dakta ɗin ce, kamar yadda ta yi masa barazana. Ko da yake ta ce yayinta ne, tun tana basar da shi, amma saboda yawan haƙurinsa da yawan murmushinsa, ya sa dole ta soma kula shi suke harkar karatunsa tare. Dama tana neman abokin karatu, kuma a ajin nasu maza sun fi yawa. Tsirarin matan da ke ajin kuma ƙabilu ne. Tun ranar da Yarima ya ce zai fara koya mata karatu kuma sai ga tafiya ta kama shi zuwa Lagos, wato Lagos University, zai halarci wani annual conference. Ba su ƙara haɗuwa ba sai yau da ya dawo, kuma Uche ma ya dawo daga Ogun. Ta yi masa ta'aziyar mahaifiyarsa ta shige ɗakinta, a ranta tana faɗin, "Shikenan ma na huta da girkau, wahalar da ba a ce min an gode." Uche yana tsaye yana girki ta shigo kicin ɗin. Ruwa take so ta sha, na firij ɗin ɗakin ta duk sun ƙare. Ta buɗe firij ɗin kicin ɗin tana faɗin, "Uche, me kake girka wa oganka yau?" Uche ya ce mata, "Basmati rice ne da salad nake masa. Ban sani ba ko zai so." Ta ce, "Kada ka sa spices ɗin can da kake amfani da shi. Ka yi amfani da rosemary ɗin can da kuma coriander da oregano. Su ba su da ƙarfi sosai kuma yana son ɗanɗanon su." Uche ya yi godiya da gyaran da ta yi masa. Ta buɗe firij, babu ruwan gora ko ɗaya sai wasu manyan kwalabe. An cire takardun jikinsu, babu rubutun komai a jiki. Uche ya bata baya yana yankan albasa, bai lura da abin da take yi ba. Ta ɗauka tana juyawa a hannunta, sannan ta ɓinci marfin za ta kai bakinta. Sai ji ta an yi wurgi da kwalbar daga hannunta. Ita kanta saura kaɗan ta faɗi saboda yadda Yarima ya bangaje ta da ƙarfi. Kwalbar ta faɗi ta fashe, ruwan ciki ya malale a ƙasa. Nan da nan wani irin tsami da hamami ya cika gurin. Yarima bai tsaya ba ya finciko hannunta suka bar kicin ɗin. Bayan ya ce wa Uche ya gyara gurin, ya fitar da whisky ɗin ya zuba a bola. Bai tsaya da ita a ko ina ba sai a falo, ya jefa ta jikin Aisha Sultana, wadda ke zaune tana danna iPad ɗinta. Ta ɗago a fusace sai idanta cikin na Yarima. Yadda ta ga idanuwansa kamar mayunwacin zaki ya kaɗa mata 'ya'yan hanji. Muryarsa har sarƙewa yake yi ya ce, "Sultana, ban hana ki shigo min da giya cikin gida ba? Ko kin san saura kaɗan yarinyar nan ta sha giyar ki? Me kike so in ce wa iyayenta da suka bani amanarta? Kuma har a firij ɗin kicin saboda kin raina ni." Sultana ta yi muci muci da ido tana faɗin, "Na ɗauka cewa mun yi da kai sai ka daina shiga gidan Ziyad yin zina sannan zan daina shan giya." Da sauri Yarima ya nuna wa Sa'ada hanya, ya ce ta ɓace masa da gani kafin ya kifta idansa. Ai kuwa kafin ya kifta ɗin ta kai ƙofar ɗakinta. Daga nan ta jiyo ƙarin marin da ya sauke wa Sultana, ta dafe kunci tana faɗin, "Ni kamara?" Bai tsaya a gurin ba ya danna kai cikin ɗakinta, ya watso duk wata kwalba da take cikin firij ɗinta. Sannan ya kwala wa Uche wani mahaukacin kira, ya fito da gudu daga kicin ɗin yana amsawa. Ya nuna masa ɗakin Sultana ya ce ya je ya kwashe duka kwalaben giyan ya zubar. Yau Sa'ada ta ga tashin hankali don har dare ya tsala tana jiyo faɗan Yarima da matarsa. Har tishu ta sa ta toshe kunnuwanta tana kuka. Marin da ya yi wa Sultana ya ɗaga mata hankali ba kaɗan ba. Ita bata san giya ba ce, kuma ba sha za ta yi ba. Sunsunawa za ta yi ta ji ko menene, sai kuma gashi Allah ya kawo shi. Tana so ta kira Fulani ta gaya mata, sai dai kuma abin da Fulani ta gaya mata wancan karan cewa mai martaba ya ji wayarsu, har ya ce zai ɗauki mataki akan Yarima. Ina ga kuma in ya ji ana shan giya kamar ruwa a gidansa. Wal iyazu billahi. Yau ma dai ko isasshen bacci bata samu ba, da haka washe gari ko karin kumallo bata tsaya yi ba. Ta riga kowa ficewa daga gidan, don ko Salis bata jira ba. Duk nisan da ke tsakanin gidansa da makaranta, ta gwammace ta taka a ƙasa da ta ƙara ganin fuskar Yarima mai zuwa yin zina, ko kuma matarsa mai shan giya kamar yadda suke cewa. Sa'id ya ganta duk a burkice, ya bata guri ta zauna, sannan ya ce da ita, "Hi friendy, me ya same ki haka?" Ai kaman jira take sai ta fashe da kuka tana faɗin, "Dan Allah ka san inda ake shiga mota Askira?" Sa'id ya ce, "Ni ko sunan garin ban taɓa ji ba." Ta sake rushewa da kuka. Yayyai ta gaya masa abin da aka yi mata amma ta ƙi. Har malamin su ya shigo suka fara darasi.
Dole ta tsagaita da kukan ta bashi hankalinta. Dan idan akwai abin da ta ƙi jini a duniya, to carry over ne. Da wuri suka gama lectures yau, ta ce da Sa'idu gida za ta koma. A da in sun gama lecture da wuri, maimakon su tafi makaranta sai su wuce lab su yi ta research akan abin da ya shafi karatunsu. Ya tambaye ta ina direbanta, ta ce ba shi ya kawo ta ba, da kafarta ta taho. Kuma ta baro wayarta a gida, ballantana ta kira shi ta gaya masa a inda take. Sa'idu ya ce da ita, "To ki min alfarma na aje ki a gidanku. Tunda na ji kina zancen zuwa Askira, ba zan baki ki tafi ke kaɗai ba." Ya dage da nacinsa sai da ya kai ta. Zuwa yanzu ta san Sa'idu yaron kirki ne, mai ƙoƙarin son taimaka mata. Da haka ta amince ta shiga motarsa ƙira Civic suka ƙarasa gida. Sa'id na yin fakin daidai Yarima ya zura makulli jikin motarsa zai buɗe. Ya yi mugun haɗuwa cikin ɗanyen shadda ruwan madara, samfurin Excelsior London, wadda ta sha aiki da zare ruwan ƙasa irin na sarauta. Gilashin idonsa ya zare don tabbatar da Sa'ade ce yake gani ko kuma wa. Fasa buɗe motar ya yi, ya kafa musu manyan linsassun idanuwansa har Sa'id ya kashe motar. Sa'ade ta buɗe ta fito tana masa godiya. Sa'id ya so ya fito ya gaisa da yayan Sa'ade, amma yadda ya ga fuskarsa kamar hadarin da ya nausa ya gabas, dole ya kama kansa. Ya ja motarsa da gudu ya bar harabar gidan, don kwarjinin Yarima da cikar kamalarsa da haibarsa. Su kaɗai ne suka tabbatar masa ba ƙaramin mutum ba ne. Kada ya je ya gane shi wani abu ya samu karatunsa. Duk da ya so ya fito ya gaishe shi ya gaya masa taimaka mata kawai yayi, shi ɗan ajinsu ne, amma ina, tsoro ya hana shi. Makarantar ma bai koma ba, ya gudu gidansa da ke unguwar Maitama. Ta gabansa Sa'ade ta zo ta wuce, amma ga mamakinsa ko kallonsa ba ta yi ba ta wuce ciki. Mamaki ya kusa kayar da shi. Binta ya yi cikin takunsa na ƙasaita. Tana sa kafa a cikin ɗakinta ta turo ƙofa, ya sa hannu ya buɗe ƙofar. Sai ta sakar masa, ta juya ciki tana ƙoƙarin sauke jaka goyon da yake bayanta, wadda ta ƙunshi dukan komatsanta har da laptop. Muryar Yarima har tsakar kanta. Babu alamun wasa ko kaɗan a tattare da shi. Za ta iya rantsewa bata taɓa jin yayi magana da irin wannan muryar ba. Murya ce mai cike da jin haushi, kishi da kuma tsantsar ɓacin rai. "Sa'ade, waye wancan yaron?" Bata san yaya aka yi ba, bata san waye kintsa mata ba. Kawai sai ta samu bakinta da cewa, "Saurayi na ne." Bayan ita kanta bata gama sanin ma'anar kalmar saurayi ba. Kawai dai ta san ta tsani Uncle Yarima ne yanzu. Tunda dukan matarsa yake yi, idan ta sha giya ai shi ya bata dama. Idanuwansa sun rikide sun juya zuwa wani irin yanayi da ba za ta iya fassarawa ba. "Kalli cikin idanuwa nake gaya min saurayinki ne." Ƙoƙarin ja da baya take yi don ta rasa mafita. Ga zuciya tana azazzalata da wasu irin yanayi, haushi, tsana da zazzafar soyayya, duka a lokaci ɗaya. Sai kawai ta sa kuka. "Ni dai ka mai da ni Askira, wallahi na gama zaman gidanku." Yarima ya ja da baya saboda ƙarfin kukan da ta sa. "Da muka yi miki me?" Ya faɗa yana hararta. Idan wani ya ji irin kukan da ta fasa, tsammani zai yi wani abin ya mata. Bata ce komai ba sai ta ci gaba da kukanta. Da za ta iya da ta ce masa saboda dukkaninku fasikai ne marasa tsoron Allah. Amma ta san ko giyar wake ta sha, ba za ta iya duban idon Dr. Sagir ta gaya masa haka ba. Amma ƙyale duk ta wannan, tana masifar ganin girmansa. Yana da wata iriyar kima a idanunta da bata san yaushe ta samu matsuguni a zuciyarta ba. Ta fi danganta hakan da kulawarsa da kuma kyautatawarsa a gare ta. Yarima ya dube ta a fusace. Ya rasa yanayin da yake ciki yau. Amma ya tabbata bai taɓa ganin abin da ya bata masa rai a duniya irin Sa'adatu da saurayinta a mota ba. Ya ga yadda hawaye yake gudu akan kumatunta, kai ka ce wani mugun abin aka yi mata. Ya nuna ta da ɗan yatsa ba tare da ya bari hawayen da ke zubowa sun yi tasiri a kansa ba. "Yau ta zama rana ta ƙarshe da wani zai tako min gida. Ba shi kaɗai ba, kowane rubabben saurayin ki ma. In ba haka ba zan gaya Fulani da mai martaba su cire ki a makaranta su yi miki aure, tunda shi kike so." Sa'ada ta zaro ido. Abin ma abin dariya abin tausayi. "Uncle Yarima, wasa nake, ba saurayi na ba ne. Wallahi dan ajinmu ne." Ya juya ya fice ba tare da ya saurare ta ba. Damuwar duniya nan Sa'adatu ta shige ta. Ba abin da take tsoro, ta ƙi jini kuma take gudu a rayuwarta irin aure. Sai da ya kwana 3 bai ƙara kula ta ba, bai ƙara neman ta ba.
Duk da a zuciyarsa da ruhinsa yana azabtuwa da ganin Sa'ade da saurayi. A haka su Sa'ade suka fara jarabawa ƙarshen zango. Babu shiri ko ƙanƙani tsakaninta da yayan nata Yarima. Ranar da suka yi takardar ƙarshe ta kira Fulani ta gaya mata. Fulani ta gaya mai martaba. Shi kuma ya kira Yarima ya ce ya sa direba ya kawo Sa'ade gida ta yi hutu. Yarima ya ce dama shi ma zai zo Askiran jibi, zai taho da ita da kansa. Sa'adatu na kwance a ɗaki tana karanta mujallar Turanci ta Tris and Boom. Ta ji an kwankwasa ƙofarta. Sai da ta gyara kwanciyarta da kuma ɗan kwalinta da ya cire, sannan ta ce yes. Yarima ya sako kai cikin ɗakin. T-shirt ce a jikinsa farasal. An rubuta Marks and Spencer da baƙin rubutu. Sai baƙin wando jeans mai kauri. Hararta Yarima ya sannan ya jingina da jikin ƙofar. A hankali ya ce, "Saboda na hana ki kula samari shine kika daina gaishe ni ko?" Sa'adatu sun koyar da kanta bata ce komai ba, amma sosai ta ji kunya. Wai wa ma ya ce wa Uncle Yarima Sa'id saurayinta ne? Bata cika son magana ta yi tsayi a tsakaninsa ba. Karatun ma da ya ce zai koya mata bayan dawowarsa daga tafiyar da ya yi, sai da ta san yadda ta yi ta kaucewa hakan. Ta roƙi Sa'id ya koya mata lokacin da za su jara jarabawar course ɗin.
Yana da wani irin tasiri mai ƙarfi a kanta, wanda shi bai sani ba, ita ma bata sani ba. Abin da ta sani kawai shine ba ta son mu'amala mai zurfi a tsakaninsu. Ki shirya, gobe da asuba za mu kama hanyar Askira. Mai martaba ya ce a kai ki ki hutu. Bata san lokacin da ta tashi zaune ba tana ta faman murmushi. Bai tsaya kallon ta ba ya sa kai ya fita. Tun a daren ta haɗa duk abin da take buƙatar tafiya da shi. Baccin ta ma ragagge ne saboda ɗoki. Ta yi kewa Fulani da Zara, shi kanshi Askira man ta yi kewarsa. Washe gari da ta yi sallah asuba bata koma bacci ba. Wanka ta yi, ta yi sassauƙar shiga ta baka a baya mai santsi da adon stone sosai a jikinta. Bata shafa komai a fuskarta ba sai wet lips, ta kuma fesa sanyayyen turare. Ta zauna a bakin gadonta ta sa turoli ɗinta a gaba tana jiran Yarima. Bai fito ba sai wajen ƙarfe 6 na safe. Kallo ɗaya ta yi masa da ya buɗo ɗakin ya shigo, bayan ta yi masa izini. Ta ji ba za ta iya jure kallonsa ba, ƙwayar idanunta ta yi rauni saboda yau ya fito a yarimansa. Ta taɓa ganin mai martaba da irin kayan jikinsa. Yakan sa kayan ne idan zai zauna cikin iyalinsa. Kaya ne kufta da wando na sarauta Askira, wayanda ba su cika nauyi ba, amma kuma sun sha aikin zare na silva da hula zanna bukar a kansa. Kasancewar kusan kullum cikin shigar suit take ganinsa, sai yasa yau ya zamo mata wani irin daban. Classic and elegant, kai ka ce Askira ne ya koma yaro. Mu tafi, cewar Yarima. Ganin ta sun koyar da kanta bata ce komai ba. Bayan kuma a baɗini kirjinta ne yake harbawa da wasu irin sababbin yanayi da bata san daga inda suke fitowa ba. Ita dai kawai tana jin wani abu daga ƙarƙashin zuciyarta. Ganin ba ta da niyyar tashi yasa hannu ya janyo trolley ɗin tata. Ya fita ta bi shi a baya bayan ta ɗauki jakarta ta hannu. A ranta kuma mamaki take yi. Yarima ya ɗauki kayanta da kansa. Sai ta ji hatsika jikinta na tashi da wani irin yanayi mai sanyi a zuciyarta. Hakan kuma bai janye bakin fentin da take kallon shi da shi ba. A falo suka ci karo da Aisha Sultana sanye da kayan bacci. Ta tsaya ta jingina da ƙofar ɗakinta tana kallon su. Ta gaban ta Yarima ya wuce ɗauke da jakar Sa'ade. Sa'ade na gaishe ta ta zabga mata harara ba tare da amsa ba. Mun tafi Askira anti, sai na dawo. Jin bata bata amsa ba ne yasa ta wuce ta tadda Yarima a mota. Salis ne ya ja su. Ta ɗauka a mota za su tafi har Askira, amma sai ta gansu a filin jirgin saman Abuja. A karo na farko a rayuwar Sa'ade za ta hau jirgi. In ka gansu ita da Yarima tsammani za ka wasu sababbin ma'aurata ne, duk da babu wata hira a tsakaninsu. Tana zaune a kujerar da ke kusa da ta Yarima a cikin jirgin saman Asma mai zuwa Maiduguri a first class seat. Lokacin da waitress ta kawo abin motsa baki, kasa cin komai ta yi saboda ta kasa sakewa da yanayin da take zaune a gefen Yarima. Ga ƙamshin turarensa da ke ƙara hargitsa ta, shi ko yayi amfani da wannan damar wajen ƙare mata kallo. Kallon da bai taɓa yi mata ba, dan har ya zarta ka'idan musulunci, dan kallo ne irin na ƙurilla. A zuciyarsa ba abin da bai faɗa ba, wanda daga shi sai ubangijinsa ne suka sani. A zahirinsa kuma kamar ba ita yake kallo ba. Bai fi minti 10 ya rage su sauka ba Sa'adatu ta fara jin amai na taso mata, sakamakon wani iyamuri da ya gifta ta yana warin kashi irin na maza. Ai kuwa tana yin ƙurawa don ta tashi sai amai ya kelayo a jikin Yarima Sagir. Ba su da yawa a first class seat ɗin, da haka sai hankalin mutane ya dawo kansu. Sa'ada ta hau zazzara ido cikin tsoro. Bakinta na rawa tana son furta ban haƙuri, amma kalaman sun ki fitowa.
Masu saurare, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.